Ya karɓi ran bawansa, jama'a suna yaban halinsa, wasu sun fito suna sa'insa akan batun biyan bashinsa, sheɗan yake ta yin hoɓɓasa domin ya rushe alkhairinsa. Kabarinsa ne a yau ɗakinsa, to kar ku sa ana tashinsa. Ke da kika zo social media kika ce za ki biya masa bashi, da shi da izo social media ya ce yana bin sa bashi, dukkaninku kuna da laifi. Aminu S. Bono yana da iyaye, yana da iyali, yana da 'yan uwa. In har da gaske biya masa bashin za a yi, ba tozarta rayuwarsa za a yi bayan mutuwarsa ba, sai ki je ki sami iyayensa ko 'yan uwansa ko iyalansa, ki ware naira miliyan 100 ki ce ga wannan, duk wanda izo ya ce yana bin Aminu S. Bono bashi, a ɗauka a wannan miliyan 100n a biya masa bashi. Duk wanda ya kira waya ya ce yana bin Aminu S. Bono bashi, a ɗauka a wannan miliyan 100n a biya masa bashi. Har tsawon lokacin da wannan naira miliyan 100 da kika ware za ki bayar ta ƙare. Idan ta ƙare, mutanen da suke bin sa bashi ba su daina zuwa ba. Sai ki ƙaro wata, daga haka har a warware. In dai dan Allah za a yi, ba dan duniya ta gani ba. Wannan shine batu na gaskiya. Kai ma da
Dan Allah a dakata da yin wannan cece kuce da ake akan rasuwar wannan bawan Allah. Batu na bashi kenan ba? A dakata. Ba kowa ya ja mai wannan matsalar ba, wannan yarinyar mai neman ɗaukaka ita ja mai wannan matsalar. Domin da bata fito ta yi wannan bayanin ba, ba wadda zai zo social media ya faɗi wannan maganganu. Ita ta jawo masa. A baya ma ta yi irin wannan abun. Wani yaro ya zo gurinta, da ya zo gurinta yana neman ta, bayan sun haɗu daga baya kuma ta zo tana cewa yaro ya zama mata alaƙaƙai. To kaga nan ma ƙarshe in ba sa'a ba sai ta zo ta ce taimako ya zama mata alaƙaƙai shi ma. Wannan abu bai dace ba. A rage wannan, a bar bawan Allah tun da Allah ya karɓi rayuwarsa kuma da 'yan uwansa da iyalansa duk suna raye. To tsakaninsu da shi ne masu bin su bashi su je can gurin iyalansa su karɓa. Shi ne magana ta gaskiya wannan. Amma wannan cece kucen da ake yayi yawa, yayi yawa, neman ɗaukakar wasu ne wannan. Bai kamata ba.